Mu kai mu kawo, muna tafe Abdulrashid yana mana addu'o'i muna amsawa. Babu irin mutumin da mutum zai gani ba a cikin ayyukan hajji. Na ga mai kafa guda ina riƙe da sanduna yana sa'ayi. Na ga gurgu wanda ke tafi a durƙushe kan gwiwoyinsa yana sa'ayi. Alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Muka gama sa'ayi, sai wurin aski. Abdulrashid ya kai mu wajen waɗansu wanzamai masu yi wa alhazai aski musamman. Ga kujeru jere, ga fitilu kunne, ga fanka, ga ruwan sha, ga na aski. Kai, mu duka mun ji daɗin zuwa wurin nan, musamman domin ruwan sha da muka sha, ruwan sallaja. Babu wanda bai numfasa ba cikinmu. Wanzami ya zo gare ni ya ja min karatun da aka yi na askin na maimaita. Ya dafa kaina. Kai, na ji mutum da iya aski. Na kuwa ga mutum da saurin aski. Ban zaci ya yi minti 3 da farawa ba sai na ji ya ƙare. Ji kake fes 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 fes. Daɗin aski ya fara kamo ni. Zan iya rintsa idon nan kenan sai ya gama. Alhamdulillah, masha Allah. A raina sai na ji ban so ya ƙare ba, tunda ban samu na taɓa irin ɗan gyangyaɗin nan mai daɗi ba. Amma kuma in an tuna ga dubban kawunan da mutane ke askewa a lokacin hajji, za a ga lalle ne su zama masu matuƙar saurin aski, gwanaye kuma. Wato daga nan sai muka shiga mota muka koma masauki. Motar ta cika bankan da mu. Ni dai kan cinyoyin wani na zauna, amma ya ce kul na faɗi sunansa. To, abin dariya game da wannan shine har askarawa masu gadin hanyoyin sun gane abin dariya ne. In sun ba mu hannu mu wuce fi, sai in ɗaga musu hannu sai su yi murmushi. Wani kuma ya yi firgigit ya leƙa mota, na yi murmushi sai ya yi. Allah mun gode maka. Alhamdulillahi, waɗannan kalmomi biyu a koyaushe na nisa na ganni ina cikin birnin Makkatul Mukarrama su nake ambata. Alhamdulillahi, ga ni cikin Makka, na sauka a hotel mai kyau. Gagarumar ranar nan ta Makka na samu sauƙinta. A gaskiya na gaya muku yadda hotel ɗinmu yake. Hotel ne mai daɗin sauka. Na farko, muna da limami a wurin. In shi kansa bai tafi sallah a harami ba, shi yakan yi wa jama'ar da ke wurin sallah. Abu na biyu kuma wanda hotel ɗin nan suke yi wanda ya faranta wa kowa rai shine sukan baiwa waɗanda suka sauka akan motocin da za su kai su harami domin sallar safe da ta almuru da ta isha'i. Yanzu na zuciyarsa zai ce, to sallar azhar da la'asar fa? Wato su waɗannan salloli guda biyu, ko a nan lokacin da akan yi su, musamman ta azhar, rana tana da mugun zafinta a cikin ƙasar Makka. A lokacin la'asar ma zafin rana ya fi zafin da take da shi lokacin da ta take a wuraren da suka fi ko'ina zafi a jihar Arewa. Rana a can domin ƙasaitar zafinta tana zama dalilin saukar ajalin waɗansu. Ko da waɗanda suka yi kaka gida a ƙasar, kai har ma 'yan ƙasar tana yi musu lahani, balle mu baƙi. Gwamnatin Saudi Arabia tana sa ana bugawa a jaridu, ana ta shaida a rediyo cewa kar jama'a su yi ta yawo a rana, tana kisa. Dalili kenan hotel namu ba su son mu riƙa gilmayya a cikin rana. Ko da yake ba su fito fere-fere sun gaya mana ba kada mu fita a lokacin tsananin zafi ba, amma dai sun fito fere da fere sun ce ai ba mu da motocin zuwa harami a lokacin azahar da la'asar domin zafi ya yi yawa sai ya cuci jama'a. Hotel nan ina iya kwatanta shi da waɗansu hotel-hotel da na gani a cikin yawace-yawace na duniya. Ina iya kwatanta shi da Spencer's Hotel wanda na sauka a cikinsa cikin 1945 a birnin Calcutta lokacin da na je India. Illa abincinsu ya so ya bambanta. A India abincin Turawa ne sosai, a Makka abincin Larabawa ne sosai. Shinkafa da wani abu mai kama da kuɓewa irin tamu. Sai dai ba shi da 'ya'ya kulu-kulu irin na kuɓewa. Suna da yawa cikin abubuwan da muke ci. Amma a zato na ruwa ya fi komai yawa cikin abubuwan da muke ɗurawa a cikinmu. Zafin ya yi yawa ainihin. Na yi ta yin waɗansu ƙurarraji a jiki da fuska, duk kuwa zafi ne. Kai, har saɓa ma na yi. A cikin abokan tafiya ta akwai waɗanda ba son cin abincin hotel. Wani a cikin sai kan ce wannan ai ba abinci na ba. Hura ita tafi abinci. Dattijan hankalinsa bai kwanta ba sai da aka je Madinatul Takari ta cikin Makka aka samu masa fura.
Kullum sai a shaƙe masa kwano da furarsa, gidansa lafiya. Amma kuma ko a yaushe yakan raka mu ɗakin cin abinci, in ya ga wani ɗan abin da ya bashi sha'awa sai ya ɗanɗana. A ranar 9 ga watan Agustan 1956 na yi baƙi. Ma'aikatan rediyo suna fara da gidajen rediyo a ƙasar Makka, amma babban ofishinsa a Jidda yake. Sun ziyarce mu a hotel. Labari ya bazu da yawa fiye da yadda nake tsammani cewa ni mai aikin jarida ne. Ina kwance a kan gadona, fanka na aiki, ina kuwa ya ce gumi. Duk da haka sai ga boyi. Ya ce, "Ya sai baƙi na jiranka." Ina zuwa sai ga Larabawa, ɗayansu yana jin Turanci sosai, ɗaya yana ji garma-garma, na ukunsu kuwa sai Larabci kawai. Muka gaisa, suka bayyana mana kansu. Suna yi mana tambayoyi da Turanci, ina ba da amsa, ana fassara amsar kuma da Larabci. Alƙalin alƙalan Gwandu kuwa da Larabci ya nasa jawabin. Duka maganganun mu an ɗauke su a faifan garmahoni. Irin tambayoyin da suka yi, waɗansu da sauƙi, waɗansu kuwa da wuyar amsawa. Na dai bayyana masa irin yadda na yaba da ayyukan gwamnatinsu a Jidda, na yaba hanyoyinsu da direbobinsu. Suka kuma tambayar ra'ayina da na mutanen da na ji nasu game da masallacin Madina. Na faɗa musu babu musulmin da ba zai gode wa Sarki Sa'udu ba, shi da tsohonsa Abdulaziz, kan gyaran da aka yi da waɗanda ake yi wa masallacin Madina. Muka juyo kan masallacin Makka da su Safa da Marwa. Sun nuna mana nufin gwamnatin su ta yi masallacin Makka yadda ta yi wa na Madina. Wato dukkan gidajen da ginin suke jingine da jikin harabar masallacin za a fashe su domin masallacin ya tsaya ba shi da kowanne gini a jikinsa.